والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin wannan wato 63 wato qissa min nihayatil zalimin da abun nan ɗinsu. Yau za mu tashi nan ba ta 24 ko? Nazalat alaihi sa'iqatun minas sama fa ahraqathu. Nan ne ko? Tsawa ta faɗo mashi daga sama sai ta ƙone shi saboda yayi wani abu, an samu aƙiba mai muni kenan. Na haka yanzu ga yayi kaza, Allah tabaraka wa ta'ala ya ko da tsawa. An Anas radiyallahu anhu qala, wato an samo daga Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato shi Anas ɗin kenan yake cewa qala bi'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato rajulun min ashabihi ila rajulin min uzama'il jahiliya yad'uhu ila Allah. Wato shi ya sai da wani mutum ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi mutumin ne yana cikin min ashabihi, wato shi ya zo ga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ila rajulin min uzama'i jahiliya, zuwa ga wani mutum daga cikin wato mutanen jahiliya, manya-manyan jahiliya, ya da'uhu ila Allah tabaraka wa ta'ala, yana kiran shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qala, fa qala aish, wato kaman a wannan minaku ya ce a wannan wurin ko bait na eh ban ji ba ne wannan daga bita eh. So wannan wai wato shi wato kamar ni yanzu na abinda na fi gani da kamar yanzu ka ce kamar ya ce ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, kun gane ina? To ai kaga namu ba haka ya ce ba, shine ehe na naka ya fito ko daidai yake naka ne. Ehe, ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan min ashabi. Ai shi yasa nake so a gani kafin a gyaran, saboda in ba haka ba ga mu yasa aka yi abin ba. To sai kaga da aka ce bai yi bane. Ba'atha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan min ashabihi, wato shi ila rajulin min uzama'il jahiliya. Kaga ya fito ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura wani mutum daga cikin sahabbansa zuwa ga wani mutum kuma daga cikin manya-manyan jahiliya, ya da'uhu ila Allah tabaraka wa ta'ala, wato ya kira, kamar yanzu a ce manzon Allah ya tura wani ɗan saƙo daga cikin sahabbansa ya je ya kira wani babban mutum kuma daga cikin manya-manyan jahil wanda suke cikin jahiliya. Ai ya fito ko? To sai a ce ba'atha. Saboda haka wannan shine yana kiran shi. Faqala aish rabbuka alladhi tad'unani ilayhi. Wannan aish ɗin kalma ce asalinta ta amiya, asalinta ayyu shay'in ne, shine sai ya ce aish, kamar dunkulewa ya maimakon ya ce ayyu shay'in sai ya ce aish. Luga ba asalin abun nan bane, amma an saba da ita, sai wanda aka shi haka ya ce, saboda haka ya ruwaito abun a haka. Amma asalinsa kamar ka ce ayyu shay'in, menene wannan rabbuka alladhi tad'unani ilai, wane ne shi wanda kake kira na? Sai ya ce aish, ko me shi, me wannan shine ayyu shay'in ne asalin wurin. Ya fito ko? Amma ba gyara rubutun za a yi ba, amiya ce, ba lugha fusha ba ce wurin, shi yasa sai ce aish, kenan a ce ayyu shay'in kake kira na zuwa gare shi. Ai wai ya sannan ya ce mashi Min hadidin huwa, shi wannan abin da kake cewa a zo a bauta mawa, asalinsa ƙarfe ne ko mutum? Min nuhasin, shi wannan ƙarfe ne mai kama da gold ko wani abu mai kama da wannan, kamar diamond ne shi irin waɗannan. Aw min fiddatin, ko azurfa ne shi, aw min zahabin, ko daga zinariya ne, wai rabbun da ake kiran shi zuwa gare shi. Fatan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, ya zo shi wanda aka aika ya zo ba manzon Allah labari, ya ce kaji mutumin nan da aka je aka kira shi ga abin da ya ce. Fa a'adahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam athaniyata, sai annabi ya ƙara tura shi na biyu, ya ce koma dai ka ƙara kiran shi. Fa qala mithla dhalika, ya ƙara faɗin abin da ya faɗi farkon nan. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, shi kuma ɗan saƙon ya ƙara dawowa ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalahu thalitha, annabi ya ƙara tura shi har na uku. Ku duba yadda annabi yake da haƙuri, ku duba abin da mutumin ne yake, saboda dai a yanke uzuri, a san an yi mai iya abin da za a iya mai. Fa qala mithla dhalika, ya ƙara faɗin wannan abun yanda ya faɗi. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, sai ya ƙara dawowa shi ɗan saƙon ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa mutumin nan dai haka ya ƙara maimaita. To daga nan fa arsalallahu tabaraka wa ta'ala alaihi sa'iqatan fa ahraqatu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko mai wata irin wuta daga sama da tsawa ta zo ta halaka shi gaba ɗaya. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala qad arsala ala sahibika sa'iqatan fa ahraqathu. Ya gaya ma dan aiken ya ce to Allah fa abu fa ya kai ƙarshe, Allah ya aiko da wata irin tsawa mai tsananin zafi zuwa ga mutumin nan naka, ta ƙone shi gaba ɗaya. Fa nazalat hadhihi al-aya, ta dalilin wannan aka saukar da wannan aya, aka ce wa yursilu sawa'iq, Allah tabaraka wa ta'ala yakan saukar da tsawawwaki, fa yusibu biha man yasha, ya samu wanda ya ga dama da wannan tsawa. Wa hum yujadiluna fillah, mutane suna jayayya suna musu game da Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa shadidul mihal, bayan kuma Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya ga dama, wanda suka saba mai ya ga dama sai masu azaba mai tsanani. To kun ga ko yanzu kuma tsawa inda ta sauka galibi abu ne wanda yake akwai fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan ta sauka kuma takan yi barna, takan kakkashe mutane ko ta bata shuka ma gaba ɗaya, ko ta bata itatuwa gaba ɗaya, duk inda ta bi takan kona itace ma ɗanye, in ta sauka kan shi kaga da safe kuma ya ƙone saboda masifa. To wannan ta faɗa ma ɗan adam ya kake ganin za ta zama? Allah ka tsare mu. Aqulu, gashi nan malam yake cewa wa irsalu sawa'iq, idan kaga ana hadari ana ta kwantsa matsawa, watakila tsawon ma tafi ruwan, a tafi ruwa ya zubo sha, sannan daga na ta kwara tsatsa ai tai ai tai ai tai, alama ce ta Allah yayi fushi. Saboda haka alama ce ta fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Tsawa ba alkhairi ba ne a wurin abun nan ba, sai dai a ce wani abu hikima ce ta Allah. Amma yawan tsawa a dinga jin ta kwatsararren kwaratsar akwai matsala. Irsalu sawaiqi dalilun ala ghadabir rabb tabaraka wa ta'ala. Tsawa ta dinga sauka a dinga jin kwatsatsatsan ana yin ta ɗin nan, alama ce ta fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yayi fushi. Walidha thabata fi ahadithin sahiha, dan haka ne ya tabbata ma a cikin hadisai ingantattu, inna sawa'iqa ay tukthiru inda iqtirabi sa'a. Aka ce tsawawwaki, tsawa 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 za su yawa lokacin da kiyama ta matso. Idan tashin alkiyama ya ƙara matsowa sosai, to tsawa za ta yawa, za a yawaita tsawa. To menene yasa za a yasa lokacin tashin alkiyama in ya matso kuma za a dinga tsawon da yawa? Ai inda ma yafshul munkar wa tastahillu al-furuj wa tantashiru al-fujur. A lokacin da za a ce abin nan wayan tashiru ko wayan tashiru al-fujur, lokacin da yashful munkar, abubuwan ƙi wanda ba a so a shari'a za su dinga yaɗuwa, ba a jin damuwa. Yanzu dai ni dai a nan dai ƙasan yanzu kusan dai da wahala ka ga wace ga wani zunubi ma da ke damun mutane. Hasali ma na ban ji ba, duk duniyan ma ko Allah ya sauƙaƙe, kaji ma kusan duk duniyan ce za ka ga zunubi ga yanan malam babban zunubi, amma mutane ma abin da za su kawai su ɗauko zunubin su kalla su ta dariya kawai, ba abin da ya dame su. A zo a yi magana duk abin nan ne, duk ta inda ka bi ta kafa ta abin nan ba, In kana bin kana ganin ta kafofi ta midiya, tana ga za ka ji wasu irin abin da ma suke faɗi da abin da suke yi a aikace, kana gani abin sai ya baka mamaki. Kuma mutum yana ta yin su bai ji komai ba, baya damuwa. Alama na zuciya ta ƙeƙashe, zuciya ta bushe ƙiyau miyau, babu wani abu a ciki gaba ɗaya. To saboda haka wannan musiba ce babba. Yana nan cikin Igasatul Lahfan, lokacin da musibu irin wannan suka yi yawa, tsawa ta dinga kuwa, daga nan ma za a riƙa mutane mashu da khasfu, a shafe halittarsu ko a shafe su da ƙasa gaba ɗaya, ko a canza masu halittu su koma mutane, su wayi gari da safe suna mutane, su yammaci suna birai ko aladu. Amrun mumkin dama yafshul munkar, a lokacin da ɓanna ta yi yaɗu kuma amru bil ma'ruf yayi karanci. Saboda haka shi yasa za ku ga abun nan malamai na ta magana. Wato akwai littafi da na so mu karanta shi, amma wataƙila Allah ya mana tsawon za mu karanta shi. Yana magana yana cewa wato ajazu abin nan ba a wannan ne ma na wancan littafin ma sunan shi, wani ya tuna min. Al-islam, yawwa, al-islam baina jahli abna'ihi wa ajazi ulama'ihi. Wato yadda musulunci ke fama yau, masifar da musulunci yake fama da ita, baina jahli abna'ihi wa ajazi ulama'ihi, yanda ake fama yau musulunci ke kaiwa yana komowa tsakanin jahilcin mabiyan da kuma kasawan malamai. Su 'ya'yan masu bin musulunci sun jahilce, malamai kuma sun yi karanci wajen karantar da 'ya'yan su gane, ko kuma ga malaman 'ya'yan sun ƙi zuwa ma, ba shikenan ba. Yadda musulunci ke fama yau ke tangari, ya kai ya buga nan, ya buga ta nan, ya buga ta nan, a tsakanin jahilan 'ya'yansa da kuma kasawan malamansu. To wannan shine babban abin da wannan abin nan ba littafi ne, ko kuma ku karanta da kanku, ko littafi ne abin nan ba. In ka ga yadda ake magana wurin, za ga abin nan din babba ne. Al-islam bayna jahli abna'ihi wa ajazi ulama'ihi, musulunci yadda yake tangan-tangan tsakanin jahilcin mabiyan da kuma kasawar malaman. Kaga yanzu kai tun da ka shigo, kai baka yi nafila ba, kai baka yi komi ba, kawai ta caji kake ta yi, kana ta faman sa caji. Ehe, ta a ɗauka hankalin mutane zuwa wurin caji. Da ka fara kwakwal kwakwal kwakwal, baka ga wasu na ta kallon ka ba, sun ba abin da ya kawo su, suna kallon mai caji. Ta ƙarshen ta nan gaba duk ma sai mun cire cajin gaba ɗaya. Kowa in zai zo ya zo karatu, in ma caji za ka tafi can cikin unguwa kai cajin ka, ba shikenan ba. To ai haƙuri, kai idan ruwanka ko so kake a faɗa da kai na. To mutum zai shigo masallaci bai ma fara nafila ba sai ya tafi wajen caji. Ba fa shi kaɗai ba ne, kuma ina faɗa kan wannan abin da yawa. Wasu sai su shigo, da sun shigo mutum sai fara waige-waige yana neman inda zai sa caji, ya je can ya latsa ce bal bal, ya latsa can. Kuma waɗanda suka zo karatu su kuma da sun ji bal ya su juya su kama kallon mai sa caji. Ba ɗauki hankalin mutane ba. Ita makaranta duk abin da zai ɗauki mutane hankali ba a so a yi shi. Shi yasa aka ce ko a suwaki kada ka yi. In kana zaune nan yanzu ka kai haka ka karkata, to wani sai kalle ka, me za ka ɗauko? Da ka ɗauko asuwakin nan ka je ka kai baki ka fara gogawa, sai ta kallon ka kana asuwaki, kana haka, kana haka. To sai a hana ka, a ce kada ka yi. Ba asuwakin ne ba daidai ba, ba lokacin yin shi ba ne wurin. Kaga ko asuwaki dai babban abu ne. Tun mai karantarwa bai son yana yi wani abu na ɗaukan ma waɗanda yake makaratu ta hankali, bai son wannan kwata-kwata, bai da daɗi. Saboda wani in yi wani wuri daga nan sai ya riƙe abin da ka faɗi a baibai, kuma ya ce kai ka faɗi. To kuma nan ba jaraba ake ba, balle mu gane ka riƙe a baibai. Inda jaraba ce ba sai ka je ka jibgo mana shirme ba ma mu sama jan biro har mu adda kai da kunne. Shikenan ba, ba ka ji abin da aka ce ba. To rawa kai da kunne, tunda zaka rubuto ya gani. To nan ba a rubuto a gani. Wani in ya riƙe a baibai baka ma sani ba, kuma ya je cewa da labari ya ce da shi aka yi karatu haka kace, ai ta gardama ya ce haka kace. Saboda wani abu ya ɗauke mai hankali a daidai lokacin. Saboda haka shine nan akwai adabu na majalisar ilimi da yawa. In aka bar su kuma, to mutum ya ta zuwa majalisar ilimin ya shekara 20 yana zuwa bai samu komai ba kuma, saboda ya balla dubban da aka ce a tsare a majalisar ilimin. Duk ka balla dubban nan da karatun kuma ya bakka, sai dai ka ci wahala kai ta zuwa a banza. Na'am. Saboda haka wannan shine aka ce na haka idan sun zo aka ce yafshul munkar, Idan wannan munkar ya yaɗu, wa tastahillu al-furuj, aka koma mutane na zina ba sa jin komi, a ta jin ai ta zina. Yau a ce wai mutane har sun kai ga suna mamaki idan 'yan mata na hira aka ce wannan ba ruwanta ba ta zina, to ita ake mamaki, wai lafiyar talau ma kuwa, anya ba ta da wata matsala, ko dai ita akwai matsala ne, tana da wata illa ne ta ita ba ta da sha'awa. Haka shi ma namiji ya zauna cikin abokan shi ya ce shi ba ruwan shi, sai su ce ƙarya ne, kai dai ka ce dai asirinka bai tono ba. Amma su wani yau ya ce masu baya yin kaza, kowaye ba za su yadda ba. Har da matan aure sun kai ga wai suna cewa su ba su yadda da duk wani namiji ba, saboda haka duk su abun nan ne, duk wani namiji wai ba abun yadda ba ne. Har wani ana gardama wata rana da wata ta ce ita ba namijin da ta yadda da shi saboda kaza, sai ce har da su baba, ya san baban ta ce amma ya kawo kuma maganar iyaye, ce to babanki ba namiji ba ne, shi ba namiji ba ne. Ta ce amma wannan ma abun nan ne, aka so a yi faɗa kan wannan maganar da ta faɗi. To amma babanta ba namiji ba ne shi, da ta ce ba ta yadda da duk namiji, ba ta yadda da su ba. A nan garin fa mata har sai da suka yi wata ƙungiya, ban sani ba ko tana na yanzu ko an kashe ta. Ta ce suka ce sunan ƙungiyan zama da miji ɗaya yawa. Na? Su canza mata, to ya sunanta yanzu? Tusim. To kaji. Ɗabaro, baka ji abin da ya ce ba ko? Ka ce akwai Abuja ma? Headquarter ma Abuja take, ashe kai ma ka sani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaji dan Borno ma ya sani. A'a ba ca ne kana cikin su ba. A'a ka lura, a baya za a yi ce ma haka, ai dan kuma ban kyauta ma ban ma adalci ba. A ba ai ba zai yi in haka nan ba kuma ana ai wasa ba hauka ba ne. Ai ba zai yi in ce kana cikin su ba, ba zai yi ba. Cewa ne ka sani ba wai da ya ce da na ce ai cewa aka yi cewa ne akwai ƙungiyar mata da suka yi, ban ma sani ba ko tana nan, sunanta zama da miji ɗaya yawa. Sai ya ce yanzu sun canza mata suna, sunanta Two Sims, saboda kada a gane Two Sims ne yanzu. To shine kai kuma sai ka ce tana Abuja, headquarter ta mana Abuja. To ni ba kai wai kana ciki nike tunani, abinda nike nufi ashe abin ya shahara har kai ma kana da labarin abin, saboda mu fito da abin hili kada shi ne ya samu kafa. Ya fito ko? To ai kaga abu ne wanda yake mashhur kenan, in kana shakkan abun nan kana ji zama da miji ɗaya yawa. Suka ce yanzu sun canza Two Sims, mata aure tana da wasu. Kuma magana ta ce ai abin da yasa ta yi haka saboda mijinta ma bata san iya nawa gare ba shi kuma. Yara 'yan mata a cikin gidaje ba a yi masu aure ba, suna son auren, to sai suka koma sai su riƙa abota da su da 'yan gidansu ko kannansu. Akwai wadda ta ce tana da kanne su biyu ne mata da kanansu kuma namiji. To yanzu shi ya mai da su har kamar ma matan shi, har raba radda ya ga dama ya haɗa biyun duka, radda ya ga dama yana wurin wannan yana yayyan shi ne fa. A taƙaice ma har planning ya sa aka yi masu don kada su ɗau wani abu, kuma yayyan shi ne, kuma su sun yarda kanan su ne, su uku a cikin gidan suna ta yi abinda suka ga dama. Kuma fa iyayen nan suna sane fa, amma su yi masu aure tunda sun gane. A nan fa muka yi magana da ku wadda ita ta ɗau ta je ta ce tana da yara 'yan mata guda biyu amma suna son aure. Kuma kun gani ma Abu Tutu malamin da ya magana gashi nan shi ya da kanshi ya ce abin da ya bashi mamaki, wai yau wata uwa ta je ta samu mai shago ta ce mashi tana da yara, ta tambaye wani abu, ta san bai sai da shi. Daga ƙarshe ta ce shi ta ba abin da ta zo nema kenan ba ma, abin da take so tana da yara ne 'yan mata guda biyu, sun matsa mata su aure suke so, ita kuma so take su yi makaranta. Ita tana ganin idan ta yi masu aure ta ɓata masu rayuwa. Menene a cikin auren nan yanzu da suke son aure? Saboda haka take so shi ko ya samo wani su biyu su riƙa zuwa gidanta suna biya ma yaran nan buƙata. Ba dai aure shine babban abin da suke so ba nan, a biya masu buƙata. Idan ma akwai matsalan zuwa za ta sai masu mota da za su riƙa zuwa suna dawowa, ko da yaushe su je su biya masu buƙata su dawo, saboda ita ta samu su yi makaranta, domin in ta ce za su yi aure ta lalata masu rayuwa. Amma wannan fa bata lalata masu rayuwa ba. Ya ce hajiya da gaske ƴaƴan ta ce ƴaƴanta ne na cikinta, ita ga abin da take so da su, su kuma ba haka suke so ba. Ya ce to shi ba zai iya ba. Gaban shi ta wuce ta je ta samu masu tura baro, ta samu mai tura baron ta gaya mai, ta ce mashi ga abin da take so a yi mata. Mai tura baro ya ce Allah ya ce hajiya wannan ƴaƴanki ne? Ce ƴaƴanta ne. Ce to ba zai iya ba shi ma. Shi ne ya dawo wurin mai shagon yake ce mashi kaga hajiyar can da abin da ta zo ta ce nan ta fara zuwa. Ka san ko dai za ta samu ko? Ko za ta samu ba?
Wanda saurayi ya ga inda zai zo gayyato shi akai har a saya mai mota saboda wannan aikin da zai riƙa yi, kana ganin ba zai zo ba? Sai sun mata yawa ma biyun. Inda biyu ne sai ta samu sama da biyu. To mutum zai baɗiye shi ta girma, ta gaya ma mamanta, ta gaya ma kowa, makarantar nan ba ta yi. Na ce maku akwai wadda babanta ya ce sai ta yi medicine, a nan kasu yake so ta yi medicine, sai ta yi medicine. Ita kuma ta ce ba wani medicine, ita medicine ɗinta kitchen, idan miji aure take so. Shi kuma ya ce sai ta yi makarantar nan. To duk shekara sai a sai mata form ɗin JAMB. Idan ta je wajen JAMB ɗin nan kawai sai ta yaka masu duba, ke ba za ki rubutu? Mata ce ban iya ba. A'a, ya za a ki ce ba ki iya komi ba? Ki komi ne ni ta ce ba zan yi ba. Ni fita ma zan ya ce a zanna sai lokacin fita ya fara za ki fita. Ta zo da kawai ta yaka ta tagumi ta kallon takarda ta zamanta kawai. Lokaci yayi sadda za a fara fita kawai ta fita ta tafiyar ta ce ba dai sai na yi JAMB zan je kasun ba. Wallahi shekara duk ai ta JAMB ɗin nan ba in ta je ba za ta rubuta ba. Shi kuma har yanzu ya kasa ganewa, ya ce to tunda dai makarantar nan ba ita bace, na yi maki abin da zan maki, taho in maki auren. Ta tafi. Shekaran jiya nan naka turo man wani babban mutum ne, wani dan wasan kwaikwayo, ya ja bata mai diya, ba gane ba sai bayan yanzu cikin yayi wata 4. Da ya ji kawai sai ya suma, wai an kai shi asibiti yanzu ya sume. Kaman shi a ce diye shi ta yi, to kaman kai me yasa ba kai mata aure ba da ta ce maka tana son aure? In ka san kai kamar kai ne, in ba kai banza ba ne, wofi sha sha sha. Ai da ka gane tana son auren, in kai har wani ne baka so a ji kai abin ba sai kai mata auren ba, tunda haka ne. Kuma kana da kuɗin da har ka san kai babban mutum ne, kana da kuɗi, in ta gama makarantar me za ta kawo ma? Kama sai da ta je ta yi. Wai kuma ma da aka tashi ba ma laifin zinan ma aka gani ba sosai, sai aka ce wai babban ma abin da ya fi ba da haushi cikin comment ɗin, wai shi kanshi ɗan wasan kwaikwayon ma wani gaja ta samu. To da gaja da wanda ba gaja ba din an yi zina. To akwai yan shahararru su wanda su inda su ne zinan ba laifi kenan. Wai babban matsalan ma da ta tashi ta je ta samo wanda ta samo, sai ta samo wani gaja cikin yan wasan kwaikwayon wanda ma shi ba ma wani abu ba ne a cikin wasan kwaikwayon, gaja ta samu. Kuma gashi nan suka yi shuru sai da abu ya kai wata 4, kuma gashi kowa ya sani. To shine shi wai ya suma saboda yanzu za a ji ɗiye shi ta yi kaza. A nan fa muka yi magana da cewa ɗiya mace lokacin da ta isa aure ko ɗa namiji sadda ya isa aure, alaman kana da wadata ya amfana da wadatan nan naka shine kaga ka taimake shi ya yi aure. Idan ɗiya mace ce, nan na baku labari na ce wata da ta yi auren ta zauna gidan mijinta ta ji daɗin zaman auren nan, ta ce yanzu ne ta gano cewa duk kuɗin da mahaifin mace yake da su, in ba aure mata ba cikin kuɗin nan ba ta mori kuɗin shi ba. Wata kuma ta ce ita ta ce ba ki gane munin talaucin mahaifinki sai radda ya sanar da ke bai da kuɗin da zai iya maki aure, nan ne za ki gane munin talauci. To me ma'anan wannan magana? Amma sai mutum yana ganin ɓanna a cikin gidansa tana faruwa, yana gani sai ya kau da kai ya ƙyale, sai ranar da ta kai wani abun nan ba. To lokacin da aka yi haka nan kuwa aka dinga zinace-zinace har jiki. Ku duba fa yaya da ƙane, yaya da ƙanne. Wata rana wani likita da ya magana cewa ya shi yanzu har ya ma baya ma so ya shigo Kaduna, saboda akwai wata asibiti da yake zuwa, idan ya taho daga inda yake sai ya zo sai ya riƙa yin aiki ranar Asabar da Lahadi a wurin. Ya ce dalilin da ya sa yake mai asibitin aiki saboda sadda ya gama makaranta bai samu aiki ba, shi mutumin ne ya riƙe shi ya zo ya ta aiki a ƙarƙashin shi har ya zo ya samu aiki na gwamnati, ya fara aikin asibiti. Saboda haka kullum sai ya kira shi ya zo weekend ya zo. Ya ce amma in ya zo weekend ɗin nan to bai san iyakar ciki nawa yake zubarwa ba. To shi abin da ya damai kenan, shi ya daina zuwa yana ganin bai mutumin nan wafa ba, ya ci gaba da zuwa kuma ga aikin da ake kullum, shi aka amince mawa ya iya wannan aikin. Ya ce to masifan mata biyu shine duk yawanci wanda suke zuwa a yi masu hakan nan 'yan gida ɗaya ne, 'yan family ne. Sai mutum ya kawo 'ya'yan mata da 'ya'yan shi mata kuma da 'ya'yan shi maza. A ina aka samu wannan abun? Cikin gida. Wallahi cikin gida ake samu shi, cikin gidan, ba wai daga wani wuri zuwa wani wuri ba, cikin gidan. Su fa waɗannan wanda suka sha dafin nan na boko, ina gaya maku in cikin gidansu ne yaransu su ya su, wallahi ba su damu da wannan ɓannan ba. In dai su ya su ne, ca za su riƙa yi duk ma abin da za su yi su zama within.
Wai jagwalgwalan da za su yi a kan titi a waje, to ya fi muni in jagwalgwalan na cikin gida ne da sauƙi. In jagwalgwalan su za su yi, su yi within cikin gidansu. Sau da haka da yaya da kanuyanci da yayye da kannensu da yayye da kannensu ko kuma abokan iyayen na? To kaji ma, to wata uwar ce ma kaji ya tuna mana, wata uwar ma ta ita ba ta so da ɗanta ya fita waje yayo, gare yayi a cikin gida. Da ita kuma aka yi mata magana, aka ce an ji labarin cewa ga abin da take da ɗanta, ta ce eh, kawai ita abin da ta lura da ta bar shi da ya je waje yayo wannan jagwalgwalan, gara jagwalgwalan cikin gida, kuma uwar shi ko gara jagwalgwalan cikin gida. To ba dole masifa ta same mu ba kowace iri ma. Yara su babu wani abun nan ka ce abun nan ba, in ma makaranta za su tafi kawai sai dai a ce masu take care. Take care nan shine kawai tafi daga nan duk ko ina za su a duniya, take care. Ba ka da kowa a wurin, ba ka da wa, ba ka da kane, ba ka da kowa, ka ɗauki ɗiyar ka tura wata ƙasa, sallah da wane ne duk ba ruwanka, ya take shiga, me take yi, kai baka sani ba, ba wanda zai gaya ma abin da take yi sai dai ita. In ka buga ka tambaye ta ya wance ana sallah, ko ta ce yanzu ma a masallacin take yanzu, da bayan ko ta yi wata 3 bata shiga ma ko ta kusa da masallacin bata bi ba. Dan da za ta dawo kuma ta sanyo kaya, ta sanyo ta dawo gida ta ce maka ita musulma ce, ta lulluɓe kayanta ta zo ta samu abin nan. Ba 'yan nan kaɗai ba, har 'yan ƙasashen Larabawa haka suke yi. Sai su zo in za su shiga jirgi ka gansu ga ta nan wata da ɗan siket iya nan, in ta ga an kusa sauka ƙasar su ta ɗauko wannan jakar tata ta sama, ta ɗauko dogon riga ta sa, ta kusa sauka garin su, ta sauko garin su ka ganta ga ta nan kamar mutum ne kirki. Kayan nan ko rabanta da su tun da ta isa ƙasar da ta je, wannan dogayen kayan na? To ka ji ko? To ba ruwansu, ba ruwansu. In ta sa dogayen kaya to za ta shiga Saudiya kenan, amma wata ƙasa ne dama ba ruwansu. Su tafi a zo a ɗauki ɗiyan yanzu fa har agent ke akwai na kai yara Dubai, yara 'yan mata sai su shiga wani group, sai a ce wai wannan group ɗin kawai group ne na taimako, yaran sai a dinga ɗaukar su kawai a ce ma yarinya wai shikenan yanzu an samu abun nan, akwai wanda za su kai ta Dubai, a kai ta Dubai can a ajiye ta, bata ma san me za a yi ba, wanda za su zo su kuma sun haɗu can. Kai ɗiyarka kana zaune ba miji ba, ba kowa ba, kawai a zo a ce maka wai za ta yi tafiya, za ki tafiya zuwa ina, za ta Dubai, kuma ka batta. To saboda za ta samu kuɗi. Malam abun nan Allah ya sauƙaƙe. To gashi nan dai kun gani. So idan wannan ya faru to waɗannan za su dinga faruwa, sai a yi ta fama, Allah ya tsare mu. Sannan watan yantashirul fujur, sannan laifuffuka suka yaɗu, kusan duk iri ɗaya ne ai. Zina ta yaɗu, ana ganin ba komai ba ne ma halal, ai ta yin zinan ba wani abu ba ne, ba a jin tsoronta, ba a shakkarta, ba a kaza, ai ta yi. Manya-manya, manya-manya, wani da ya samu mukami ya samu matsayi, kai ka ce matsayin nan dama baya tafiya sai da zina. Saboda haka da an kaman wani license ne aka bashi yanzu, tunda ya samu matsayi to an bashi license ɗin zina kawai ya ta yi. Shikenan kuma ya rabu da matar shi, shi ba ruwan shi da ita, ai wata 6 wata ko ganin mijin ba ta yi. Ita kuma sai ta yi shawara da ƙawayenta me mafita, su ce mafita shine ita ma ta nemo nata. Saboda haka ita ma sai ta je ta yi. Wanzu ta yi wani bestie, wane ne bestie, bestie, su ta gashi nan shirme kawai iri kala daban-daban, kuma ana ta yi. Wayan tashirul fujur. Fa ana Abi Sa'id al-Khudri, an samo daga Abu Sa'id al-Khudri qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce tukthiru sawa'iq inda iqtirabi sa'a, yawan tsawa zai faru, za a yawaita yin tsawa lokacin da kiyama ya matso ko lokacin da tashin kiyama ta matso. Hatta ya atiyar rajulul qawm, har wani mutum zai riƙa zuwa yana tambayan mutane saboda yawan tsawa, ya ce man su'iqa qablukumul ghada, wane ne tsawa ta kashe gabanin ku jiya da safe, wane ne kuka ji an yi mai tsawa, qiblakum ne, wane ne ta ɓangaren ku tsawa ta kashe? Fa yaquluna su'iqa fulan wa fulan, an kashe wane da wane, tsawa ta kashe su. Saboda haka ana abun nan saboda yawan abun. Warawa Na'im bin Hammad ay fil fitani, wannan Na'im bin Hammad ya ruwaito a wani littafi nashi da ake cewa al-Fitan, an Abi Hurairah radiyallahu an, an samo daga Abu Hurairah annahu qala yushiku Alla tajidu buyutan tukinnukum tuhlikuha rawa wannan ba rawajif wala dawab tablughu alaiha fi asfarikum tuhlikuha asawaiq. Yace an yi kusa nan gaba kaɗan ku ga wani lokaci wanda ba wani gida da za ku shiga ku ɓoye, ku samu gidan da za ku je ku zauna ku natsu a ciki, to nan gaba kaɗan ba za ku samu ba. Gidan da zai lulluɓe ku ya tattare ku nan gaba ba za ku samu ba. Me dalili? Tuhulikuha arrawajif, saboda girgizan ƙasa za a riƙa yin wata tsawa ta girgida sai gidajen duk su riƙa rurrushewa ba wurin zama. Wala dawa, ko kuma dabban da za ku riƙa hawa ta kai ku wani gari, ai tablughu alaiha fi asfarikum, wanda za ku hau ku je inda kuke so. Me yasa? Tuhlikuha asawa'iq, saboda tsawa za ta riƙa halaka su. Ana hawa sai ai tsawa kawai ta gaje-gaje da abin hawan, ko dabba ce ko kuma yanzu a wannan zamani abin da ake yi. Ai gashi nan ana ganin abubuwan ban mamaki, ko ba su fito kai tsaye ba ana ganin alamomin. Yanzu tafiya ba ga ta nan ta zama mutane masifa ba, ko ma ba a tsawon ba irin wannan ba masifa. Tafiya yanzu ta kama ka, sai dai ta kama ka dole, kuma in ta kama ka koran nan sai ka yi zaman bayan asuba, kai ta addu'a, kai ta addu'a, askar ɗin nan duk da mutum bai yi yanzu in tafiya ta kama shi to zai zauna sai ya yi su da safe tsaf, la ilaha illallah wa la sharika sau 100 tun sai ya yi su saboda kada a samu matsala ya ta yin askar. Na ban ji ba har da yastara ma ko to na'am. To wanda ma ya haka din ai ya ma yi ibada ma, ba ma an taimaka ya yi ibada ba. Wani shi in ba ya sa'a ba sai ya tafi ya ce to ya tafi neman sa'a ba wani wuri saboda zai tafiya gobe kuma a ƙara durmu yashi daga an faɗo daga cikin abun nan daga yashi an faɗa kaskon suya. 25 Rafadatil ardu istiqbala justatihi, wato ƙasa ta ƙi karɓar gawan wani. Ƙasa, ƙasa ko ƙasa ya mutu, wani ne ya mutu. Rafadatil ardu istiqbala justatihi, sai ƙasa ta ƙi karɓar gawan, aka sa mata ta wurgo, aka sa mata ta wurgo, saboda yayi wani mummunan zalunci na laifi. Ƙasa ta ƙi karɓar shi. Kuma mutane yanzu ba sa ma da can fasar da ake jin tsoron wannan abun, inda da aka zo wata rana aka yi labarin wani mutum ya je ya sa hannu a kabari ya shiga kwakwalo wani aka ya makale a ciki, duk ko ina ka ji sai ka ji labarin, saboda sannan abun ba a san shi ba, yana damun mutane. Ga mutum ya makale a kabari. Wani a nan garin da aka yi shi ma aka ce ƙasa ta ƙi karɓar shi. A lokacin kowa sai dai aka yi ta magana abun nan, in aje ma a gano ga ƙasa yau bata karɓi wani ba. Yanzu ko mutane nawa ne dan ƙasa ta ƙi karɓar su, mutane ba sa ma mamaki, ba sa jin tsoro. Makabarta kuwa ba na aka kama wani ba shi da ɗan shi da aka ce sun yanke kai ko guda a wajen Nasarawa, an kama shi a makabarta shi da ɗan shi kawai aikin su kenan su je su yanko mutane a cikin makabarta, sun yanko kawuna da yawa, aka yi ta hira da su. Yanzu ka ji yadda aka yi da su ma daga nan. To duk wani wanda kake ganin za a sa shi dai in dai shi aka kama a makabarta, wai ya je ya yanko kai ko ya tono wani abu ko ya yanko wata gaba ta wani, idan ka bi ka bi ka bi ka bi akwai na zaune wanda suka sa shi, ba shi ke da aikin ba, da shi ke da aikin ba da kanshi zai zo ba. In dai ka gan shi shi aka kama, to san sa shi aka yi, waɗanda suka sa shi suna can zaune wani wuri, sun ba shi kuɗi ne shi ya zo ya aiki, shi cika aiki ya zo yi. Amma masu sa shi da za ka bi wani wurin abi abi abi, to sai an tono, sai galma, allura ta tono galma, aka bi aka bi aka bi, kana nan sai kaga allura ta tono galma. To shi za kafin ta tono din sai a kakkarya alluran ma, kada ta je ta tono galma, kada ta je ta tono galma, sai a kakkarya allurai kawai a ce gashi da kakkarya allurar. Wannan in aka ci gaba da bincike abin da sai ya ɓaci, saboda aka kakkarya alluran nan kafin ta tono galma. To inda ina inda kai ka san galma? Me galma? Ka ji miskini, eh ka sani, gaya mana me. To kai sai ka faɗi, kuma in baka faɗi ba tunda ka ce ka sani, to yau sai ka kawo buhun kuli guda. Ya kawo buhun kuli guda don mu raba maka kuli kuli. Eh wada faɗi wada babban mi, babban cokali ko babban luddai? Eh abun huda da kaji wani ya gaya ba ina gani ba wani ya ce ba yawa aka yi ta abun huda. To ya yi rude shi ba dai sata ansa ba ce. To ina ganin ku fa na gaya ba haka abun huda ka je ka faɗi. Ya ce baraka.
Ai waje gaji ga kada cin kuliya ba baka sa abun huda ba, sai je ya sa abun nan. To ina ji da yayi to kaji. An Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rajulan kana yaktubu lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wato wani mutum ne ya kasance na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rubutu. Wa kana qara al-baqara wa qad kana qara al-baqara wa ala Imran. Ya karanta, ya riƙe Baqara da Ali Imran. Wa kana ar-rajulu idha qara al-baqara wa ala Imran ay jidda ina ko sai mutum idan aka zo aka ce mutum ya karanta Baqara ya karanta Ali Imran, sai a girmama shi, a gan shi da daraja ne a cikin mu, a gan shi yana da daraja. Shaka gika girmama shi tun da ya haddace Baqara ya haddace Ali Imran a lokacin nan. Shikenan fartadda anil Islam wa lahiqa bil mushrikin. Shikenan kuma sai ya koma kawai sai ya ridda, ya je ya haɗe da mushrikai. Famata, bayan nan sai ya mutu. Wannan shine ba shi da rabo. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ko manzon Allah ya ce innal arda la taqbaluhu, ya ce to kuwa ƙasa ba za ta karɓe ba. Wanda zai haddace suratul Baqara da Ali Imran, irin kyauta Umar lokacin da ya haddace Baqara ba ma da Ali Imran ba, aka ce sai da ya yanka raƙuma, na manta adadin raƙuman da ya yanka, amma raƙuma masu yawa ya yanka, ya ce a zo a taya shi murnan walima, Allah ya ba shi iko ya karanta suratul Baqara ya haddace ta. Saboda riƙe Baqara, iya karatun suratul Baqara, ko baka haddace ba, ya zama na zaka iya buɗe Qur'ani ka karanta suratul Baqara, ka karanta suratul Ali Imran, Allah ya baka babban alkhairi. Saboda surori ne wanda aka ce ku riƙa karanta su, ku riƙa karanta su, ranan kiyama za su zo kalgamamatani ko gayayatani, za su zo kaman wani girgije, su ne mai karanta su inuwa, sannan kuma ba za su gushe ba, suna kaiwa suna komowa sai an ba su ceton mutum ba sun ga bai shiga wuta ba. Saboda aka karanta su ba abun nan ba ne. Wani wuri ya ce iqra'ul baqara, ku karanta suratul Baqara, fa inna hifzaha baraka, riƙe suratul Baqara ya ce albarka ne, wa tarkuha hasara, mutum ya zama bai iya suratul Baqara ba asara ne, bakin ciki ne ranar kiyama. Wani wurin haka ƙara cewa wala yastati hal batala, sannan masu sihiri ba sa iya zuwa, ba sa iya kusantarta. Wani wurin ya ce iqra'ul baqara, ku karanta suratul Baqara, fa inna shaytana yafirru aw yufarru, shaytan yana gudu ko ana sa ya gudu, min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara, a gidan da ake karatun suratul Baqara. Wani wurin cewa aka ba ma ita duka ba ma da ayatul kursiyu, wani wurin aka ce wancan ƙarshe amanar rasul, duk gidan da aka karanta amanar rasulu so uku a cikin gidan nan, to shaidanu ba su iya zama gidan nan, za su gudu. Albarka ce babba. To amma yanzu wani yana nan bai iya ba, bai damu ba, bai iya ba, bai san bai iya ba, jahili ne murakkabi, la yadri wa la yadri annahu la yadri, kuma wala yubali annahu la yadri, kuma ta bai sani ba, bai san bai sanin ba, kuma bai damu ma da bai sanin ba. Da yawa ko? To aiko akwai asara da yawa. Ga Ali Imran, waɗannan surori riƙe su babban abu ne, mutum ya dage ya ta koya, in rayuwar shi ta ƙare bai gama ba fa wannan shi kenan. Amma kana raye kana zama ƙin koyo kai har rayuwarka ta ƙare gaba ɗaya baka iya suratul Baqara ba da Ali Imran, kana cikin asararru ko kina cikin asararru, ko an ɗauka ko ba ɗauka ba, amma haka yake. To saboda haka wannan ya haddace, ya riƙe su, ga su shi ya iya surorin har guda biyu, da Baqara da Ali Imran. Sai kuma ya koma duk da wannan riƙe su da ya sai ya fita daga ma musuluncin gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuwa ran da ya mutu ƙasa ma ba za ta karɓe ba, domin ya zama tsinanne, ƙasa ma ba za ta karɓe ba. Fa hafaru lahu, suka tuna, suka zo ko suka yi mai kabari bayan ya mutu. Fawarauhu, suka rufe shi a cikin ƙasar nan. Fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, sai aka wayi gari ƙasa ta wurgo shi sama, ya dawo sama. Thumma adu fa hafaru lahu, suka ƙara koma suka ƙara rufe shi, suka yi mai wani ramin. Fawarauhu, suka tona suka rufe shi. Fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, aka ƙara wayuwar gari ƙasa ta ƙara jeho shi waje. Thumma adu fa hafaru lahu, suka ƙara komawa Suka ƙara mai fawarauhu, suka ƙara rufe shi. Fa asbahatil ardu qad nabadhathu ala wajhiha, aka wayi gari ƙasa ta ƙara wurgo shi waje. Fatarakuhu mambudan, kawai sai suka ce kai mun gaji, suka bar shi nan a watsa kawai a ƙasan, suka jefar da shi, suka yi tafiyar su kawai. Kwari su zo da angulai su cinye kawai su huta, shikenan sun gaji. To kun ji, to ya ka gani wannan haka. Qala Anas fa akhbarani Abu Talha, Abu Talha ya bani labari cewa annahu atal arda allati mata fiha, ya zo garin da wannan mutumin ya mutu inda aka bashi labari. Fa wajadahu mambudan, ya zo ya ga an yi wurgi da shi can, ya zama kamar yadda ake jefar da gawar jaki, an jefar da shi. To ƙasa ta ƙi karɓa. Annabi ya yi magana, ha ba malam, ai duk mutumin da ya bari ya shiga fushin Allah ko ya shiga cikin fushin manzon Allah ya shiga uku. Manzon Allah ya riga ya faɗi, ya ce ku duba fa kawai abin jimla ce, innal arda la taqbaluhu, ya ce ƙasa ko ba za ta karɓai ba radda ya mutu, kuma haka akai. Wannan ya nuna mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai bai mutu ba sanda annabi ya faɗi magana, amma gashi nan da annabi ya ce to duk radda ya mutu kuwa ƙasa ba za ta karɓai ba, sai gashi ko radda ya mutu abin ya faru, nafsu shay abin ya faru. Wannan yake nuna gaskiyar manzancin manzon Allah, ba haka ba ba zai yi ba. Saboda haka shine nan ya gan shi nan. Qala Abu Talha ma sha'anu hadha, da ya je ya gani bai san shi ba ne, ya kuka yadda mutum haka? Faqalu qad dafannahu miraran falam taqbalhu al-ard, ya ce mun rufe shi da yawa, ƙasa bata karɓe ba, muka gaji muka bari. Wa fi lafzin akhar qala Anas kana rajulan nasraniyan, shi Anas nashi ya ce wannan mutum wani mutum ne da asalinsa Kirista ne shi, fa aslama sai musulunta, wa qara al-baqarata wa ala Imran, ya zo ya iya karatu, ya karanta suratul baqara, ya iya karatun Ali Imran, karatu mai kyau. Fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, har ma yakan rubuta ma manzon Allah rubutu, sai ya zo in an zo za a abun nan sai ya rubuta, an ya iya rubutu. Fa ada nasraniyan, sai kuma ya koma Kirista. Fa kana yaqulu ma yadri Muhammadun illa ma katabtu lahu, ya koma yana cin mutuncin ma manzon Allah, yana cewa ai shi annabi bai san komai ba sai abin da na rubuta mai, in ban rubuta ba babu. Fa amatahu Allah, ana nan ko Allah ya kashe shi. Haba, ya zaka taba annabi ya ƙyale ka? Ai wancan ma da suke magana ko da ƙyale ta suka yi ma da ta mutu da kanta ma. A zagi manzon Allah mutum ya ce kwana lafiya? Ba yadda za a yi, in mutum ya tsokano nan ya tsokano masifar da ba zai iya abin nan ba. Ana iya ƙyale mutum saboda wani abu, amma ban da irin waɗannan. Fadafanuhu, shi ma suka rufe shi. Fa asbaha wa qad ay lazafatu al-ardu, aka wayi gari lafazathu al-ardu, aka wayi gari ƙasa ta wurgo shi waje. Fa qalu hadha fi'lu Muhammadin wa ashabi, suka ce wannan ba annabi ne, wato mutumin nan saboda ya bar addinin su suka yi wani abu yake fitowa da ake fito da shi daga ƙasa da shi, annabi ne da mutanen shi. Nabashu an sahibina lamma haraba minhum, wai sun je sun tono dan uwanmu dan ya gudo daga wurin su, shine da daddare, wai da daddare suke nufin an zo an tono shi. A to suka ƙara dabara, ai lamma haraba minhu fa alqawhu kharij alqabri, ai suka fito da shi, sai suka ce to shikenan bari su aje shi wajen kabarin. Fa hafaru lahu wa a'maqu lahu, suka zo suka ƙara tona wani kabari, suka yi zurfi, suka yi zurfi wajen kabarin, fil ardi mastata'u, iyakar yadda suke iyawa, saboda ko da za a yi kafin a haƙo gari ya waye su ga masu haƙowa, ko tunda sun ce ga masu tono shi akai, to shikenan yanzu bari su yi dogo mai zurfi ta yadda in dai tono shi za a yi aka zo da daddare bayan ba kowa, kafin a gama tono ramin nan to gari ya waye su ga masu tono shi. Ai kuwa suka yi rami, zurmuƙeƙen rami, suka saka shi a ciki. Fa asbaha qad lafazathu al-ardu, aka wayi gari ƙasa ta yi ɓul ta fito da shi saman tudun kabari, ya ƙara dawowa. Fa alimu annahu laysa minan nas, sai suka gano wannan ba mutane ba ne suke yi. Fa alqawhu, su ma suka je suka wurgar da shi suka huta. 26. Wada'a rijlahu ala unqin nabi sallallahu alaihi wasallam fa quti'at. Wani ya je ya taka, ya je ya ɗauki kafa shi ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya take manzon Allah. Dalilin wannan aka guntule shi, guntulau. Mutum ya taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan. To ma wani abu ne zai kai mutum taka manzon Allah ko da gangan ko da in ba alaman rashin rabo ba na halaka?
Innahu shaqi, wane ne wanda ya wannan? Shine ash-shaqi Uqbatu bin Abi Mu'ayt. Idan kuka diba cikin abun nan, kamar yadda ran nan na ba da misali, na manta ne da na kira, da na ɗauko littafin na kira, amma ku duba da kanku. In kuka diba cikin wannan littafin na Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi Hadal Habib, sai da ya lissafa wajen mutum 10. Wannan mutanen su ne wanda suka fi kowa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da ya rubuto su a cikin littafin, kuma kowane sai da aka faɗi yadda ya mutu, yadda Allah ya kama shi mutuwa mai muni. Saboda haka dan ya zama ma mutane ibra, ya zama mutane wazi. In kana da littafin ka je ka duba, za ka gani an kawo misalai mutanen da suka fi tsananin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda aka rayuwarsu ta ƙare. Aka jero su ɗaya bayan ɗaya da sunayensu. Akwai maza ciki, akwai mata, daidai maza sun fi yawa, amma akwai mata ma a ciki. Daga cikin mata mazan ma mun ɗau guda biyu, ga ma wajen uku ma, tun da jiya an ɗauki Abu Jahal, an yi magana da abun nan Abu Lahab da matar shi, sannan kuma da 'ya'yan shi da aka zo, ɗan shi guda ɗaya da aka yi magana, Utaiba ko? To kaɗan kenan. To wannan shi ma gashi na Uqbatu bin Abi Mu'ayt alladhi adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikin wanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan farada bima lam yaf'alhu ahadun, sai da ya kadaita. Ko a can haka aka ce wannan Uqbatu bin Abi Mu'ayt ɗin nan yana daga cikin wanda ya kadaita wajen cutar da manzon Allah, ba san wani wanda ya fi shi ba, nan musamman ne nashi. Wa wada'a rijlahu ala unqi atharil khalqi, haka ya ɗauki kafar shi ya je ya dora akan wuyan mafificin halitta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa quti'at unquhu jaza'an wifaqan, daga nan shi ko aka datse mai wuya, yana ɗora kafan nan tashi aka guntule mai wuya, shi ma sakamako daidai daidai yadda aka yi masa, aljaza'u min jinsil amal. Qala Ibnu Ishaq fi asra Badarin, shi wannan Ibnu Ishaq yayi magana game da waɗanda aka kamo a yaƙin Badar. Akwai na harcan kana Uqbatu qad ishtaraka fi ghazwati Badar, shi wannan Uqba yana daga cikin wanda suka je yaƙin Badar ma a Badar, wannan ghazwati Badar ma al mushrikina, tare da mushrikai. Fa usira fi man usira ay bi aidil muslimin, sai aka kama shi cikin waɗanda aka kama, ya zama yana hannun musulmai an kama shi. Saboda haka yana an kama shi cikin wannan mayaka, dan a nuna mai tun da ya cutar da manzon Allah sosai, sai Allah ya ba da iko a damƙai cikin wato bursunonin yaƙi, aka kama shi. To shine wa Uqbatu bin Abi Mu'ayt ɗin nan, shi wannan an ce yana cikin waɗannan, shi wannan ko wa Uqbatu bin Abi Mu'ayt wa kaifa qutila sibran, ya ba da labari, shi yana magana akan da shi wannan Uqbatu bin Mu'ayt da yadda aka kashe shi sibran. Sibran shine a hana mutum ya ci abinci har sai ya mutu da kishirwa, saboda ya yi wa mutane haka. Qala Uqba hina amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, shi Uqban sai lokacin da annabi ya ce a kashe shi, sai ya ce fi man, ai ya ce fi man lisibiyati ya Muhammad. To yanzu idan aka kashe shi, wa zai aban ma yaran shi? Shi ne yana gani, amma kuma kun tunda kan ga ba musulunta ya ba ma da yana da ladabi ma a lokacin da aka zo kashe shi nan, manzon Allah fa shi fa rasulu abun nan ne, nabiyur rahama ne fa. Da nan lokacin wataƙila magana ya mai sauƙi, sai annabi ya ƙyale shi. Ku kalli fa yadda aka yi ma Sumama. Sumama fa sai da ya yi ma musulmi mummunan ɓanna, saboda an je abun nan ɗinsu garin su, ya kakkashe mutane, ya sa aka gaje-gaje da sabon manzon Allah. Amma aka zo ana dakon shi, da aka kama Sumama zai je abun nan ɗin Makka, aka zo aka damƙo ma manzon Allah Sumama, na kawo shi aka ɗaure, aka ɗaɗɗaure shi a masallaci jikin abun nan. Annabi sai ya ce ku girmama Sumama, babba ne daga mutanensa, ku girmama shi. Sai a ɗaibo a tatso nono da ɗumi-ɗumi a zuwa bashi da abun nan ɗinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, yanzu me kake tunanin za a yi ma Sumama? Ya ce to in ka kashe ni dai ka kashe wanda ya cancanci a kashe, saboda na san ɓannan da na yi. In kuma ka ƙyale ni kai man afuwa, to za ka samu wanda ka an samu afuwa daga mai karamci, kuma ni kuma zan san kai man afuwa, domin ba zan ƙara yin wani abun da babu abun nan ba, kai man afuwa. Shikenan ya ce ka musulunta, ya ce ba zan musulunta ba ni. Shi dai kawai abun da ya ce shi ba zai musulunta ba yanzu, in zai musulunta kuma zai yi da kanshi ne, ba sai an ɗaure shi ba. Aka ƙara tambayan shi har zuwa lokaci kaza, zuwa lokaci wajen so uku. Can annabi daga baya ya ce ku ƙyale shi. Aka zo aka kwance shi, aka kwance shi ya tafi kan hanyar shi, sai da ya tafi ya kai bayan gari, ya san ba mai bin shi, ba tsoro ba komi.
Sai yayi wanka kawai ya dawo da kanshi ya ce na musulunta da kaina ba tare da matsa man ba, ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah, saboda kai gashi abin nan ne. To ka gani mutanen Makka sun ce da ba za su yi kaza ba, sun ce duk ba za su ƙara yi da shi ba saboda abin rashin mutuncin da ya daga baya da aka janye. Kuma ya ce manzon Allah to yanzu dama shi yayi niyan zai tafi abin nan ne, yanzu a koya mai yadda zai je aikin haji kuma lafiya lau da abin nan. To kaga karamcin manzon Allah. To amma wannan shi da yake bai da rabo, da aka zo za a kashe shi kawai sai ya ce to yara na fa. Annabi sai ba shi ansa ya ce qala anna, ya ce kai da yaran duk wuta ce, ka ban ma wuta, wuta wuta ce. Ya ce wuta ba a zuwa a ce wai mutum ya yi babban laifin da za a kashe shi wai a ce saboda 'ya'yan shi a bashi. Kamar yadda aka yi wannan abin, mutum ya kashe yarinya, an zo ga komi ga dalilai ga abu, a ce wai a ai shi ma wai sai a ji tausayin yaran shi saboda yarinyar nan saboda haka ya kashe yarinya, wannan irin kisa da ya mata na abin nan, a cewa ƙyale shi saboda tausayin yaran shi, su yaran su nan gaba ba su da uba. To inda haka ake, yaushe za a tsaye da haddi? Ai wanda yayi ai masa, ba a ta la'akari da wani. Iyayen ma ƴaƴan nashi ma su girma su san baban su tsinanne ne ga abin da yi, ba shikenan ba. Shi shaho da ya zo ɗaukar kaza sai da ya tun ina ruwan shi da ƴaƴanta, ba buƙatar shi kawai abin da ya ba shi da ma zai abin. To wannan fa mutum ya kashe yarinya, ga cin amana, ga yaudara, yarinyar nan ta san shi, iyayen yarinyar nan sun san shi, ya ɗauki yarinya ya tafi da ita gidan shi, ya ɓoye, ya ce kaza, yarinyar nan na uncle uncle, ya tattar shi da kanshi ya faɗi, ya zo mi ka ba ta maganin ɓera, gaban shi ta dinga wutsul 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 ta mutu, sannan ya tashi ya daddatsa ta, ya ɗauki buhu ya saka, ya kira waɗanda za su duk shi ya faɗi da kanshi, ya ce ga abin da ya mata, ina ka kai ta, ga inda suwa ka kira suka tona rami, ya faɗi waɗanda aka kira su suka ce su ne, a ina aka tona rami, aka tafi tinkis tinkis, aka ja ka tono rami, aka je ga inda aka tono, tare da shi ba ya nuna wurin ga inda ya ce su yi rami nan, aka tono, aka ga kuma ga yarinya cikin buhu, aka tabbatar. Wai amma yanzu ya zo wai ana wani magana, wai ana ta wai ya ma zo, wasu ma su ce bai da hankali, wasu kuma su ce a ai ya musa, tunda ya musa dama ikirari ya yanzu kuma ya musa, har wasu sun ba su hukuncin shari'a, ya yi ikirari kuma ya musa, su da sai a ƙyale shi. Wasu kuma su ce a saboda ƴaƴanta, saboda ƴaƴan shi, ai sai a tausaya ma ƴaƴan shi, in an kashe shi yanzu fa wa zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ƴaƴan? To duk wannan kewaye kewayen banza za a ke ta yi. Shi dai Allah shi ya halitta bayansa, kuma shi ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinni bis sinni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Haka ya ce ayi. To saboda haka wani ya kawo wani tawili abun nan ba, abun nan ba, to da babu. To da haka in za a yi ayi abun nan, abun nan. Saboda haka ya ce mai wuta. Wa kana alladhi qatalahu, wanda aka sa ya kashe shi a lokacin shine Asim bin Thabit bin Abil Aflah, aka ce kashe shi. Wa kaza qala Musa ibn Uqba ay bin fi maghazihi, haka aka ba da labari. Walamma aqbala ilaihi Asim bin Thabit, yayin da shi wanda zai kashe shi ya fuskanto shi, tunda manzo Allah ya sa su umarni radiyallahu anhu, ai wa huwa yuridu qatlahu, qala ya ma'shara Quraish, sai shi ya ce wai ya jama'an Quraishawa, alama uqtal min baini man huna, yaya za a kashe ni a gaban ku nan wurin kuna gani, mi na yi akan mi na yi za a kashe ni kuna gani akan mi? Qala ala adawatika lillahi wa rasulihi, shi kuma ya bashi ansa ya ce akan kiyayyar da kake ma Allah da manzon Allah, shi yasa za a kashe ka, ka cancanci ka mutu saboda kana kin Allah kana kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? To a wannan ba kawai ƙyale su aka yi ba, wani kwando in yana magana ma ba sai gara ka bar shi ba, kai shuru kawai ma ka daina mai da matsa. Kuma wasu daji wallahi duk maganar da nake su daji ji ba ba san su daji ba, suna ji, suna ji, suna ji. Wani ma dama shi zai naɗa ma ya kai musu, ce ga abin da aka ce. To ba littafi muke karantawa ba, kamar mutum shi ma ba sai buɗe nashi littafin ba ya ce abin da aka faɗi ba daidai ba ne ba, shikenan ba. Dan daga nan kuwa sai ya ɗauki wanda yake so. A ce wai mutum ya zazzagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, shi manzon Allah bai taɓa sa a kashe shi ba, to kun gani gashi nan da kanku. Shi ya ce a kashe wannan da ya abun nan, kuma ga abin da ya yi, har ma da ya tambaya ya ce ‘ya'ya na fa wa zan ban mu, ya ce kai da ‘ya'yanka duk an ban ma wuta. Ba shi kenan ba. To kuma wanda ya zo kashe shin gashi nan, shi aka sa Asim bin Thabit, Bin Abil Aflah. Shi kuma wanda za a kashe ya ce, kai jama'ar Larabawa, ku kalla, za a kashe ni a gaban ku, mi nayi, akan mi za a kashe ni? Shi kuma ya bashi ansa ya ce, ala adawatika lillahi wa rasulihi, saboda gabar da kake ma Allah da manzon Allah. Wa qala Hammad bin Salama an Ata bin Sa'ib an Sha'bi qala lamma amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi qatli Uqba, yayin da annabi ya bada umarni, kunji, ya bada umarni a kashe Uqba, qala ataqtuluni ya Muhammad min bayni Quraish? Yanzu Muhammad zaka sa a kashe ni gaban Quraishawa, wannan irin abun kunya? Qala na'am, yace i. Atadaruna ma sana'a hadha bi? Ya gaya ma wanda suke nan su, bari ma a gaya masa abun da kai dan sa san an kashe ka da dalili. Ya tambaye su yace, kun san abin da wannan yayi man kuwa jama'a? A gaban su za a kashe ka, amma jama'a ku ji, kun san abin da yayi man? To wanda kuma da can in ma ka kalli wani wuri zaka gani inda a ce wani abun tsakanin shi da annabi ne kaɗai ma, annabi sai ya ƙyale shi, dan annabi bai ramuwa dan an mai abu, kai zatin sa ka taba sai ya ƙyale ka. To amma wannan yana da alaka da addini sosai, saboda addinin ne ke so ya rusa, saboda so yake kashe manzon ko ya wulaƙanta manzon saboda addinin ya tsaya, kada addini ya ci gaba. To kaga yanzu wannan faɗan na addini ne. Sai ya ce masa, ya ce ja'a wa ana sajidun khalfal muqam, wata rana ya zo ya tarar da ni ina sujada a bayan maqamu Ibrahim, na yi sujada shi wannan mutumin. Fa wada'a rijlahu ala unqi wa ghamazaha, ya sanya kafarsa a bisa wuyana ya murza, ya murza man kai a ƙasa. Fa ma rafa'aha hatta zanantu anna ayyai ainayya satandirani, ya ce ban yi tsammanin bai ɗaga ƙafafunsa ba yana ta gurza ni a ƙasa har sai da na yi tsammanin idanuna za su tsiyaye, saboda danne shi a ƙasa da fuskar shi bisa idanu ya dinga gurzawa a wannan maqam Ibrahim alaihi la'inur rahman. Haka ya dinga gurza fuskan manzon Allah kan wannan wurin. Manzon Allah ya ce har sai da na yi tsammanin idanuna za su fito daga inda suke su tsiyaye, ai satukhrajani min makanihima, na yi tsammanin idanuna za su fito daga inda suke. Ku duba wanda ya manzon Allah wannan. Kun ga wannan bai tsaya ba fa nan, ba wannan ya fara ba, ɗaya kenan. Waja'a marratan ukhra bi salashati, bi salashahin ko bi sala menene, bi salashahin, sala din daban, shahin din hada shi akai, shahin akuya ne, sala mahaifa akuya ita ce sala shahin. Haka wata rana ya zo ya ɗauko abun nan ba, ya ɗauko mahaifa akuya bayan ta haihu. Ka dubi wannan jagwalgwalan, akuya ta haihu sai ya ɗauko wannan mahaifan nan, abi am Aisha tin wannan kayan cikin nata da ta haihu, fa alqahu ala ra'si wa ana sajidun, ya tarar da ni ina sujada, ya ɗauka ya lafta man akai, kowa na gani suka yi ta dariya. Faja'at Fatima fa ghasalathu an ra'si. Fatima ita ce ba wanda ya iya cire wannan abin sai Fatima ta fito daga cikin gida ta ji manzo ana ta hayaniya ana dariya, ashe babanta ne aka ɗauko wannan abu aka lafta masa akai, kuma ba wanda yake iya tashi ya cire mai wannan abu. Sai da ta fito daga cikin gida ta zazzage su, sannan ba haka nan ta ɗauke abun ta ɗebo ruwa ta wanke ma manzon Allah kai, tana la'antar su, tana cewa za su ga abin da wata rana wallahi Allah sai ya saka ma kan wannan abin da suka yi maka na rashin mutunci. To kuma gashi nan. Saboda haka kun gani wani lokacin ana maganar 'ya'ya mata, wasu sai su riƙa ganin ɗiya mace, ɗiya mace ƙarfi ne ba ta da shi, amma dai maganan tausayi ta ji tausayinka abu ne na ban mamaki, abun mamaki ne matuƙa. Ba ga maza ba wanda ya iya tunkaran manzon Allah a wannan lokacin saboda tsoron wannan lalataccen mutumin, amma ɗiyarsa da ta gani komi za a yi dai gara ta mutu akan manzon Allah. Ta ɗauko ta zo ta cire wannan abun, kuma sai da ta zagi duk wanda ke wurin, kuma ba abin da za a yi. To haka ku bari kawai mutum ya sake ya rasa ɗiya mace da gangan, to ya yi makan shi asara haihuwa. Wallahi mutumin da ya kori ɗiya mace da gangan daga gidan shi to ya bani, sai ya yi nadama, kuma ba ƙaramin abu ba ce. To sai su riƙa zuwa suna kashe 'ya'ya mata a asibiti. A asibiti fa na je likita da kanshi yake ce man wallahi malam yanzu masifan nan ta yi, wai mace sai ta zo ta yi ta ce matan nan da sun zo awo sai su ta cewa wai sai an gaya masu abin da suke cikin cikin nan, da an ce mace ce to in ta tafi ta ƙara dawa ita ce a kashe ta. Wani shi mijin ne za su zo da matai gaba ɗaya su ce su ba sa son mace, wai a kashe. Wasu su ce wai mace ita half, wai ita half ne, sau ita full take so, wai an ba ta half, Sai su riƙa yare tana gaya ma ƙawarta wai half aka bata, half. Kuma half ɗin nan fa maganan gado ne kawai, half, wai ta bata samu full ba. Ku duba nan jiya da muka yi magana nan, wata kawai saboda tana da ma matan, wai ta bata samu namiji ba, an zo da amarya ta haiho namiji, ta je ta ɗauki wuƙa ta burma ma ɗan jaririn nan, ga jaririn nan kwance ɗan ƙarami, ta burma mai ciki da wuƙa saboda ya mutu. Ita mata gare ta ba su da amfani nata, an haiho mai amfani, sai ta kashe shi. Musiba. Sau da haka kawai mutum ya roƙi albarka kawai za ka nema, ba ruwanka da cewa sai an baka namiji ko in an baka mace ka ce ko an baka namiji ka ce. Duk wanda kai dai ka roƙi Allah ya baka mai albarka. ‘Ya'ya dai babban abunsu da aka yi magana wanda ya fi alaman mutum ya neme su, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu duk aikinsa ya yanke sai abu guda uku: sadaka jariya, ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yaɗu la, ko ɗa ko ɗiya. Waladun ismu jinsi ne, zai iya zama namiji, zai iya zama mace. Saboda haka abun da ake so tausayi ko to gaskiyan magana mata suna da tausayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka azurta shi da mata 'ya'ya uku, wasu suka ce ma biyu, ya kula da su, ya ɗauki ɗawainiyarsa har suka kammala suka yi aure, sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta. Wani wurin aka ce wanda ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'ya mata guda uku ko biyu, har ma aka zo aka ce nashi ne shi ya haiho su, koko na ɗan uwan shi ne ya ɗauko, koko yayyansa ne matan, koko ƙannansa ne mata, ya ɗauki ɗawainiyarsu har su uku ko su biyu, to sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta. To mutum yake nema ya samu wannan? To da haka mutum sai ce wai ya kashe, sai a kashe su. To shi yasa yanzu masu asibitin kawai in sun je aka ce da Allah likita to menene za a haifa, sai su ce sun haɗa kafa, am sun matsa kafa ba a gani, sun haɗa kafa. Su ta tambaya da Allah a nuna masa abin da za a gani, sai sun haɗa kafa. To wasu sai su je su fito daga asibiti sai su tafi private, su je su ce dama abin da ya kawo su kawai a yi masu scanning ne su ga menene a ciki. To su ko private kuɗi za a ba su dama can, an ba su kuɗi shikenan su yo masu zo su ɓoye. In sun gama tace su nemi yadda za a jagalgala ta. Akwai wanda aka ce nashi ɗiyan ma har ta kusa isa haihuwa ma wajen abun nan ma, wallahi sai da aka je aka sa almakashi aka daddatse ta saboda mace ce. Wata kuma ita macen ce ba ta so, wai mace ta ce ba ta son mace yar uwarta za a haiho mata wadda za su riƙa shawara suna zama tana jin daɗi, amma wai ta je ta ce ba ta son ita mace, ita ta gano cikin nan mace ne, don haka kawai an kuma, wai an kuma, an kuma ne, saboda haka an kuma, saboda haka ya za a yanzu a kashe ta saboda kawai gado, ita rabi za ta samu an zo gado, saboda sun riga sun kashe mai gidan tuntuni, an yi rabon gado. Allah tsare mu da wannan toshewar basira. To me ya bambanci? An koma jahiliya kenan. Wa fi riwaya ai annahu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam taqtuluni min baini haula, ya ce yanzu zaka kashe ni a gaban waɗannan mutanen, zaka kashe ni? Qala na'am, ya ce zan kashe ka, haka zan sa a kashe ka bima bazaqta fi wajhi. Kun ga ba so ɗaya ba kenan. Kaga wancan da ya take mai wuya, an zo an yi maganan ya sa mai mahaifan akuya, to yanzu kuma ya taɓa zuwa fuskan manzon Allah ya kako kaki da majina ya gwalba masa fuska. Wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce. Annabi ya ce eh zan sa a kashe ka saboda tofa man miyau da kai a fuska bi wajihi. Fa anzalallahu ta'ala fi aqibihi, saboda nan Allah tabaraka wa ta'ala ya gadi bayan nan a ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadai, ranan kiyama wannan yanzu da aka halaka shi, ranan kiyama ranan ne azzalumi zai riƙa cizon yatsa yana cewa ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da na riƙe hanya ta tare da manzo, ina ma da ya bi manzo, ina ma da ya bi hanyar da manzo ya magana. Ila qaulihi ta'ala wa kana shaytanu lil insani khazula, shaydan ya kasance game da dan adam mara taimako, zai ziga ka kai banna, sai bayan ka riga ka yi banna ya koma ya ce ba ruwan shi. Allah ka tsare mu daga sharrin shaytan. To nan ya ishe mu tsaya nan, in qaddara Allahu lana al-baqa nuwasil. To kaga kowa yayi zalunci, amma ga akibarsa nan. Zalunci ko akwai zaluncin da ya kai tozarta manzon Allah da wulaƙanta manzon Allah, zagin manzon Allah, har a ce mutum ya take masa wuya, ya zuba masa mahaifan akuya, sannan bayan haka nan ya zo ya tofa masa miyau a fuska. Ko yanzu ka tofa ma wanda yake da mukami, ko mara mukami ne yanzu ka tofa mai miyau a fuska, sai inda ƙarfin shi ya kare, balle mai mukami ka tofa mai miyau a fuska.
Sai da ƙarfin shi ya ƙare. Wani abun ma ba shi zai ma ba. Za ka kafin ya juyo an gama. Mukami ba wasa ba ne, ba wasa da mukami. Allah ya ba mutum matsayi, ka girmama matsayin nan, ko ɗanka ne shi. Yawanci mutane na irin wannan gangancin, sai su samu shugaba su diran masa, su masa maganganu ko su masa wani aiki. Da abin da aka yi ma kai kaso da kuɗinka, ba a ce ai haka ba, babu abin na addini. Na taɓa gaya maku nan fa, wani fa shi classmate ɗin shi ne fa ya zama babba, wai sai ya gan shi a wurin wani taro, wai sai ya ce wai zai ba shi surprise. Kaji alhaji, wai saboda classmate ɗin shi ne ya samu mukami, gashi yana gani ana raka shi da waɗannan dakaru, wai zai ba shi surprise. Ba sai da ya zo ya wuce ba, kawai sai ya zo dafa mai kafaɗa, wai ya juyo ya gan shi ya surprise, ya ce a wani tab. Da ya ji an dafa shi, shi dai ya san akwai na baya wanda za su dafa wanda ya dafa shi, kawai sai ya ci gaba da tafiya. Da aka dinga laftar shi, aka dinga laftar shi, sadda ya juyo ya ga sannan fuskar shi ta riga ta canza, an riga an dumurmusa shi a ƙasa. Ya juyo ya gane shi, ce a kai ku bari, ku bari, ku bari. Na suka ce ina a bari a ina eh ya ba kafin ya zo ba a gane shi. Kawai ya do daga baya tsaya ya ce a ai ya san shi, ya san shi. Suka ce ina, ai yadda ya san ka da ba haka ba ne yanzu, mu ba ruwanmu. Saboda haka kawai amma nan naɗe shi kawai a jefa cikin mota, in an je can a san yadda za a yi. Ina ruwanmu da ka san shi, mu je kawai wasu ma su kaɗa oga ai gaba kawai, waɗannan su ci gaba da sarrafa shi. Ka san shi a ina? Tab, mutum ya kai wani matsayi baka san shi ba, wallahi ko jawo kai yana ma haka da hannu ka ki zuwa. Yayi yayi duniyan nan ka ki zuwa, kawai kai banza da shi, kai kamar baka ganka. In ya fara ma haka da hannu kamar ya gane kai haka. Ko an zo an kai ka wuri shi ce ina ta kira ka, ce wane ni? Ai ni ban ɗauka ni ina na isa ka kira ni, ai ban san ma ni kake kira ba. Shugaba fa in ya ce a je a zo mai da wani ko classmate din shi ne, sai ya bambance zuwan wani iri za a yi mai. In ba ka ba su je su yi abin da bai sa su ba. Yana kiran wani ya ce kun san wani, aka ce ku je ku zo man da shi, to zai je zai faɗi irin zuwan da za a yi. Zuwa fa in wane ne suke cewa oho. Amma in bai bambance zuwan nan ba, to a nan daɗe za su zo da kai, wallahi bubbuge ka za su yi. A ai ba haka na ce za a zo da shi ba, su ce ba ka bambance mana ba. Aka ce a zo da ɗan Borno, ɗan Borno ashe za a ba shi ragon sallah ne. Aka ce a je a zo da ɗan Borno a ba shi ragon sallah. Tab, ashe kawai daga nan gidan suka je suka zazza da ɗan Borno, kafin ya zo gaban sarki ya ci bulala. Ce inna lillahi. Ai ta dai ku zo da shi a shi rago. Aka ce baka bambance mara kai da ne mu da kace mu zo da ɗan Borno, mu ɗauka kawai yayi maka laifi ne, muka fara zane shi daga can mu cika aiki kafin a zo. Kakka yadda suka zo suka ce a zo da kai ka ruga wallahi. Eh, da gudun ka tsere kawai ka ce tsab ba ni ba ne. Eh, ina ai in shugaba ya zama shugaba kawai ka ƙyale su da wannan abun nan. Ko ya ce ya kan ma ka ce ka san shi, kai ba ruwanka da shi. Ko ya ce ya san ka, ka ce ka riƙa haka, ka ce kana jin ba kai ba ne, kawai ka rubu da shi. San kai san ka ina wallahi da su san ka gara ba su san ka ba. In dai wannan shugabannin zamanin nan ne, gara kana rayuwar ka can suna tasu, ba ruwansu da kai, ba ruwanka da su, ba su san ka ba. Da su san ka gara kai ciyon ido. Wallahi tallahi da su san ka gara kai ciyon ido. Ba su san ka ba, kana zaman ka suna rayuwarsu kana taka, kenan ka huta. In ko ka ce kana so su san ka, wallahi sai ka sha mamaki wata rana. Allah ya ba mu mafita. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.